Sayyiduna Ali ya ce na wanke gawar Annabi, saboda shi ya wanke gawar manzon Allah, akwai waɗanda sun wanke tare da shi. Fa zahabtu anzuru, sai na tafi ina ta dubawa, ma yakunu minal mayyiti, abinda yake kasancewa ga mamaci, ina so in ga shi kuma a jikin Annabi akwai irinsa ko a'a. Falam ajid shay'an, ban ga ta inda Annabi ya nuna ya mutu ba. Babu ta alamar da zaka dubi jikin manzon Allah ka ce ya rasu, babu, ba kamar sauran mutane ba, tunda ya san gawayyaki. Yace faƙultu, sai ni kuma na ce tibta hayyan wa mayyita. Yace kayi kamshi kana da rai, kuma kayi kamshi kana matacce. Ƙala, ya ce wa sata'at min rihun tayyiba, sai wani kamshi ya taso daga jikin manzon Allah, wani kamshi ya taso daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce sata'at, ana nufin intashara, intashara min rihun tayyiba, sai wani kamshi mai daɗi ya warwatsu daga jikin manzon Allah. Lam najid mislaha qattu, ba mu taɓa samun irin wannan kamshin ba sam. To sai Alqadi Iyad ya ce wa mislahu, ba kuma Sayyidina Ali kadai ba, irin wannan qala Abubakar, Sayyidina Abubakar shi ma ya faɗa, kuma wanda mun karanta shi, Sayyidina Abubakar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu baya gurin, baya unguwar, saboda unguwarsa daban ce. Da labari ya isa gare shi, wanda ya zo ta hadisin Aisha, hadisin yana Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka da yawa, ba ma babu ɗaya ba. A lokacin da Sayyidina Abubakar ya taho, hina qabbala nabiyya, da ya shigo ɗakin, sai ya buɗe mayafin da aka rufe manzo.